To alhamdulillah jama'a, a cikin ikon Allah, albishirin ku dai da farko za mu ce. Cikin ikon Allah mun samu nasarar kammala aikin tashar mu mai suna Nurul Haq TV, wato tasha ce ba wacce kuka saba ganin irin ta a YouTube ko kuma a Facebook ba ko kuma a sauran TikTok da sauran labarai. A tasha ce wadda aka tsaya aka nutsu aka yi mata aiki mai kyau. Tashar nan ba wai tasha ce irin sauran tashoshin da kuka saba gani a sauran media ba, tasha ce wadda aka bi ka'idodi da kuma rijista ta kowane ɓangare. Wato tasha ce dai a taƙaice wacce za mu ce muku yanda aka buɗe BBC, aka buɗe su Al Jazeera, aka buɗe su Al Arabiya, aka buɗe su Faransa da dai sauransu. To wannan tashar tamu ita ma haka aka bi hanyoyi na ɓangarori daban-daban na duniya aka buɗe kuma aka tsaya aka gina ta. Tasha ce yadda za ta kawo muku labarai ta Hausa da kuma ɓangaren Turanci da Faransai da dai dukkan wani yare da aka tabbatar ya shahara a duniya. To wannan tashar tamu mai suna Nurul Haq TV tana kawo wannan labaran. Tasha ce wadda za ta dinga kawo muku sahihan labarai da kuma yadda aka za a wayar wa 'yan uwanmu kai da kuma ci gaban addinin Musulunci da kuma sharhi da dai dukkan wasu labarai da kuke tunani na duniya. To a cikin wannan tashar tamu mai suna Nurul Haq TV an riga an gama komai a ciki, an ɗauki 'yan jaridu daban-daban. Da farko dai ba zan cika ku da surutu ba, akwai maganar mai gidanmu wato Dr. Albashir zai muku cikakken bayani a cikin wannan bidiyon da zan sa muku. Saboda haka muna neman ku kuma muna kiran da kai da ke da ko tashar ku ce, tasha ce wadda za mu haɗu mu ɗaga ta mu kai ta inda muke tunanin za ta kai, wato insha Allah za ta kawo mana daidaito a cikin addinin musuluncin mu da kuma a cikin sa'ani na rayuwarmu da kuma yanda aka shiga Afirkan mu aka riga aka lalata. Kai in dai kuna bin tashar nan fa komai zai iya zama normal nan gaba kaɗan, ba sai an ja da nisa ba. A ci gaba da addu'a, ku saurari ba kalamai daga bakin mai gidanmu.
Jama'ar Nurul Haq News, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kamar da yadda kuke kallo, al'amura suna ci gaba da tafiya, mune wa Allah godiya. A halin da muke ciki a yanzu, zan iya in ce muku mun yi nasarar kammala gina sashinmu na yanar gizo-gizo, wato website. Ya kammala cikin yardar Allah kuma ya kammala cikin nasara. A yanzu haka yana matakin gwaje-gwaje, muna ta gwargwada aikace-aikacensa da kuma getta wasu al'amura kafin mu fara aiki gadan-gadan. A daidai wannan lokaci ina ƙara farin cikin godewa da kuma fatan addu'arku ga mazajen da suka tsaya tsayin daka gurin yin wannan aiki. Sun nuna jajircewa, sadaukarwa da kuma tsantsar kishinsa da wannan addini na Musulunci. Sun yi aiki babu dare babu rana har Allah ya kawo mu ga wannan nasara da nake gabatar muku da ita a yanzu. Mafiya yawan tsare-tsare na registration ɗinmu shi ma ya kammala cikin nasara. Allah ya sauƙa mana al'amura ƙwarai da gaske. Tsare-tsarenmu ta kowane ɓangare, alhamdulillah, za mu ce wa Allah kawai. Al'amura na tafiya fiye da yadda muka yi tsammanin su. Manyan daraktocin wannan gida, ko kuma in ce wannan jarida, su ma a daidai wannan lokaci muna ƙara gode musu jajircewarsu da ba da lokutansu. Duk lokacin da al'amarin tattaunawar ujila ya taso mana, suna yanke duk wani abu mai muhimmanci a wurinsu su ba mu isasshen lokaci don mu tattauna mu kuma samar da matsaya kuma mafita akan abin da ya taso mana. Mun ne musu godiya, Allah ya fi mu farin ciki da abin da suke yi. Muna ƙara godiya ga Maman Basma wacce ta riƙe mana gidan daidai lokacin da hankulanmu muka shagala ƙoƙarin yin wancan aiki. Muna sane da yanayin yadda take kasa bacci, ba ta samun isasshen baccin da dukkaninmu muke samu. Tana kula da wannan gida da kuma tsayawarta akan lallai sai an bi ƙa'idojin wannan gida, da sauran masu tsawatarwa wanda yanayi na lokaci ba zai bani damar in ambato sunan kowa ba, saboda kowa yana ba da gudunmawarsa. Muna godiya, muna fata kuma Allah ya fi mu murna da abin da ake aiwatawa. To ta wancan ɓangare shirye-shiryenmu sun kammala insha Allahu, kuma muna dab da
Kamar yadda muka gabatar da jadawali da kuma tsare-tsaren shirye-shiryen da muke da nufin fara aiwatarwa a wannan gida, shirye-shiryenmu na kullum-kullum da kuma shirye-shiryenmu na sati-sati, na san dukansu mun yi bayani ƙwarai da gaske. Kuma alhamdulillahi, tun daga lokacin da muka bayar da wannan sanarwa muna samun saƙonni na masu ƙoƙarin bayar da gudunmawarsu domin gina wannan al'amari. Mutane da yawa suna gabatar mana kansu da kansu da kuma nuna sha'awarsu ta bayar da gudunmawa. Wasu sun samu damar yi mana magana kai tsaye, wasu kuma sun yi mana magana ta hannun wasu, wasu kuma muna ci gaba tattaunawa da su. Wannan gaba akan ta muke a yanzu, muna ƙoƙarin tantance wayanda za mu fara wannan aiki tare da su. Kamar yadda na faɗa a wancan maganganun da na bayar ko masaniyar da na bayar a wancan lokaci.
Muna buƙatar wakilai daga kowane ɓangare, muna buƙatar wakilai daga kowace jiha, muna buƙatar wakilai daga ƙasashenmu na musulmi da suke ƙasar Afirka, muna buƙatar wakilanmu daga ƙasashen musulmi da suke zaune, ina nufin ƙasashen musulmi da Hausawanmu suke zaune a can, ya haɗar da yankin Larabawa, nahiyar Turai, nahiyar Asiya da kuma nahiyar Afirka, ƙasashen Afirka musamman ƙasar Nijar, ƙasar Chadi, ƙasar Kamaru, ƙasar Ghana, ƙasar Sudan da sauran ƙasashen Afirka wanda Hausawa suke da yawan gaske a wurin. Muna buƙatar wakilai daga irin waɗannan ɓangarori domin bayar da labarin irin halin da al'ummar musulmi suke ciki a wayannan lokuta ko a wannan ɓangarori, musamman idan akwai nau'in zalunci a ciki. Wannan kafa ce ta kowane musulmi da kuma sanin da halin da musulunci yake ciki, musamman Hausawanmu su san halin da 'yan uwansu musulmi suke ciki. Saboda haka muke yin wannan sanarwa da kuma ɗaukar matakai na tantance waɗannan mutane tare da ƙoƙarin ganin yadda za mu bayar da su mu kuma inganta tsarinsu ta yadda za mu riƙa samun rahotanni ingantattu daga gare su. Muna buƙatar 'yan jarida da waɗanda suke ganin ko da ba 'yan jarida ba ne amma suna da masaniya ko suna zaune a kusa da inda wani al'amari ke faruwa na musulunci, ko da ba su da ilimin kasance wasu 'yan jarida, za mu iya karɓar rahotanni bayan mun tantance su daga gare su. Saboda haka muna neman jama'a nau'i biyu ne. Akwai rahotanni ko reporters wayanda suke za su
Yasa indai kana so ka gama da duniya lafiya, wallahi fidda hankalinka kan wata akida, ka dora hankalinka kan musulunci. Har Saudiya fa, har Saudiya. Wani lokacin da je na sa jallabiya, irin jallabiyan sojojin nan, zan shiga Rauda, she wasu sojoji da polisai suka tare ni, wai suna so in zo offices. Da na zo, wai da ni mutumin wani gari ne? Na ce ni dan Ghana ne. Ina passport na? Na ce yana hotel. Na ce ban da wani pejin passport kan phone na. Na ce ina da shi. Sai na gwada musu, suka duba abin da za su yi bincike duk suka kare. Sai suka kai ni wurin manyan malumansu saboda zoben da suka ga hannuna. Sai malum suka fa, kai dan wani akida ne? Na ce ni musulmi ne. Wai mu duka musulmai ne, amma kai dan wani akida ne? Na ce ni musulmi ne. Sai suka kalli juna, ce ana musulmi. Wato da suka ce in dai kuna neman baki nan ga ya buɗe ya ce muku ni dan wani akida ne, na saurana har tashin kiyama. Wallahi ni ban san wani akida, ni Islam kawai na sani. Suka kwashe gane suka ce ruh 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 ruh, tafi tafi. Yaya so Islam in ce ni musulmi bai girma gare ku.